Ma sai tararrabi muke, Allah ya sa kar a ba ma ɗan Bello haƙuri. Gashi Allah ya cika min guri na, an shiga next level. Irin su ɗan Bello addu'a ne kaɗai ya kamata mu saka musu da shi, ba mu da abin da za mu biya su. Irin su ɗan Bello idan har akwai su kamar ƙwaya shida ko biyar haka, gwamnati za ta ji shakkar yin wani mugun abu, saboda ta riga da ta san cewa akwai ranar bankaɗowa. Kai mai maganar cewa wai zaka kafa jam'iyyar matasa, ka sani ba irin ka muke nema sulutu mara amfani ba. Ka gaya mana wace gudunmuwa ka ba mu matasan banda ka ce a ja a taho a kafa jam'iyyar matasa. Kullum aikin ka kenan. Duk wata harka ta ci gaba sai a ganka ka koma gefe. To ka sani in dai akwai mu, mu kuma wallahi ba za mu bari matasa su bi ka ba. Wallahi sai inda ƙarfinmu ya ƙare wurin fahimtar da 'yan uwanmu. Duk ni na fara zargin ka kamar akwai wata manufa a shigo mu ɗin nan da kai. Babu wani abin alheri da kake ƙoƙarin taɓukawa ko irin ka gwada yi baka ci sa'a ba. Ga irin matasan da muke so nan, kakka yaudari kanka, mu ba za mu tsaya mu biye maka ba. Yawa, ba wani abu da kake ma matasanka daga kai har ire-irenka. Ga matasan da muke so, babu abin da ɗan Bello zai nema ba mu yi masa ba, saboda ya cika na matashi gwarzo wanda yake taimakon 'yan uwansa, wanda yake ƙoƙarin tallafa ma 'yan uwansa matasan ma in ya dace a kira shi ya kamata a kira kuma a je da gudu, ba ire-irenka ba wanda kanka ma ka kasa taimaka ballantana wani. Jama'a, ku gaya min taimakon da yake wa kanshi dan Allah da yake ƙoƙarin ya jawo wa'yansu. Saboda haka ba mu ba sabgarka. Yawa, ba wani taimako da kake ma matasan da kake ƙoƙarin ka jawo su, ka jafa wasu, ka jefa su ruwa.